بالله من الشيطان الرجيم.
Rayuwa mai kunci wadda mutum ke samun kansa a ciki idan ya kawar da kai, ya nuna halin ko oho ga Alkur'ani, ba lalle ba ne ta zanto talauci. Ta yiwuwa yana da kuɗi, yana da mulki, yana da mukami, da ci da sha duk ya fi ƙarfin su, da ɗakin kwana da abin hawa, amma kullum yana cikin kuncin zuciya, ba shi da hutu a zuci, kullum yana cikin tashin hankali, kullum kirjinsa kamar akwai wani kulli wanda ya rasa abin da zai warware masa shi. Akwai rashin nutsuwa da zama na ɗarɗar da tsoro da firgici, wanda sai rasa menene ke firgita shi, menene ke tsorata shi, bai sani ba, saboda baya da imani. Dan ka'ida wanda yake da imani, imani na gaske, kuma yana ambatan Allah, yana karatun Alkur'ani, yana zikiri, baya samun kansa cikin wannan kuncin duk talaucinsa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wato zukata suka natsu ne da ambatan Allah, shine Alqur'ani. Ka karanta, ka yi imani da shi, kana aiki da shi, sai zuciyarka ta natsu. To wanda baya da imani, kaga baya da wannan abin da ke nutsar da zuciya. Ga kuɗin, ga sarauta, ga mukami, ga mulki, ga ci gaban tattalin arzikin kasa, ga kimiyya, ga fasaha, ga kere-kere, amma ba kwanciyar hankali. Kullum mutum na cikin kunci da damuwa da bakin ciki, kuma ya rasa me ke damunsa. Shi yasa wani sai ya ga cewa ya sha giya shine zai samu hutu, da haka zai sha giya, sai kuma ya dan samu hutu din na lokacin da ya fita daga cikin mutane ya koma cikin dabbobi. Da zaran giya ta sake shi ya dawo cikin mutane, sai kuncin ya dawo sama da na da wanda yake ciki kafin shan giya. Wani sai ya ga cewa ya zuki tabar wuyi, wani ya ga cewa ya shaki koken, wani ya ga cewa ya sha solution, a nan kwanciyar hankali take da hutu da morewa. Wani ya ga cewa ya saurari kaɗe-kaɗe da wato ainihin da wake-wake, da haka baya barci sai akan sautin molo ko tsirkiya ko goge ko kutigi ko dundufa ko wake-wake na gida ko na waje. Gane ke wannan zai kwantar masa da hankali. Farkon abin da zai farka da shi kuma ya buɗe rediyon sai ji wani music, ya buɗe FM ya ji kaɗe-kaɗe da wake-wake. To duk wannan sai hana shi kwanciyar hankali. Dan wani lokacin ana cikin kaɗe-kaɗen zai daki rediyon da kai, ya rasa me yake ba shi haushi. To babu yanda za a yi ka samu imani, wallahi sai mutum ya koma ga Alkur'ani. Shi yasa wannan arzikin na zuci shi ne arziki cikakke sama da arziki na zahiri da za a baka na kuɗi. Manzo Allah ya roƙi ubangijinsa arziki, ya roƙi ubangijinsa wadata. Tare da haka za a yi wata 2 ba a kunna garwashin wuta a gidansa ba. Wani sai ya ga cewa Allah bai ansa masa ba kenan. Allah ya ansa masa. Tare da haka ya bar duniya, sulkensa yana wurin Bayahude a matsayin jingina kan sa'i 60 ko 30 da ya karɓa na sha'ir. Sallallahu alaihi wasallam. Shin Allah bai ansa masa ba roƙon arziki da roƙon wadata? Ya ansa masa. Amma mu a ma'aunin mu wadata shine mu ga kuɗi ga su muna kirgawa wajen minti 30 ba su kare ba, muna ta kirgawa ba su kare ba. Tsammanin mu wannan shine wadata. Mu a tsammanin mu wadata shine mu samu motoci, mu samu fulotai, mu samu mukamai, a samu kuɗi a kai bankunan ƙasar waje, Turai da Amerika. Wannan shine wadata. Amma auni na manzon Allah ko ya ce algina ginan nafs wal faqru faqrun nafs. Wadata ita ce wadatar zuciya, kamar da talauci shine talaucin zuci. Ko mun wadatar sarari da kake da ita, in kana da talaucin zuciya to kana cikin masifa. Sannan ko mun talauci na zahiri da kake da shi na sarari, in dai kana da wadatar zuci sai ga Allah ba kwanciyar hankali. Ya sau nawa talakan da baya da komai in yana da imani, amma za ga yana cikin walwala da kwanciyar hankali sama da mai kuɗi. Ya sau nawa mai kuɗin da yake da kuɗaɗe masu tarin yawa a gida da waje da kwanciyar hankali da komai da ake ganin kila yana da shi, amma a cikin zuciya fi ka shan wahala. To saboda kawar da kai ne ga barin Alqur'ani. Wa man a'arda an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Rayuwa mai kunci dole mutum ya samu kansa a ciki idan dai ya kauce wa Alqur'ani. Idan muka fassara ta da rayuwa ta kuncin duniya, kaga tana gaskatuwa akan shi ta hanyar wannan tahalilin da muka yi. Haka idan muka fassara ta da kunci, ana nufin kunci na azaban kabari, shi ma ga nassi na yana nunawa. Duka kowanne guda biyu Allah zai tara masa. Ibn al-Qayyim yayi bayani mai kyau cikin Miftahu Darus Sa'ada da kuma cikin Al-Jawabul Kafi in ban manta ba. Yake cewa in ma mun fassara shi da kunci na kabari, to shi kuncin kabari mafararsa tun a duniya ne. Mutum na cikin kunci na rashin kwanciyar hankali, sai kuma ya je cikin kabari a matsayi shi a cikin kabari da wahala. Tunda manzo Allah ce za a tambayi mutum tambayoyi da idan ya ba da ansa daidai a yalwata masa kabarinsa har tsawon zira'i 60. Ɗani ɗaya aka yi aka sashi a cikin, amma a yalwata masa. Wannan al'amurra ne na gaibu, yaya ake yalwatawa Allah biyo kansa sani. Manzon Allah ya faɗa, dole mu gaskata shi.
Idan ko mutum an masa tambayoyi ya kasa ansawa, wato sai a matse shi hatta takhtalifa adla'u, har sai ya kasance wato ainihin kirjinsa haƙarƙarin dama ya haɗu da na hagu. Wannan kafiri kenan, ko wanda ya kasa ba da ansa daidai. To kaga nan gurin kunci, fa inna lahu ma'ishatan dankan, yana cikin wahala da kunci. Idan mutum bawan Allah ne salihi na gari, wato bayan an yalwata masa, sannan sai ga wani mutum mai kyakkyawar kama, mai kyakkyawar fuska, yana kanshi, sai bawan Allah, ya kake da kyakkyawar kama da kyakkyawar fuska da kanshi, wane ne kai? Lalle fuskar ka tana ɗauke da bushara. Sai ce ni ne aikin da ka rinka yi a gidan duniya, kyakkyawan aiki, da haka ina tare da kai a yau har zuwa tashin kiyama. Idan ko an matse shi ya sha wahala, wanda yake bai ba da ansa cikin kabari ba kenan, sai ya ga wani mutum mai mummunar fuska, mai mummunar kama, yana wari, ya ce kai tur da kai, wani irin muni kake da shi, fuskar ka ba ta ɗauke da bushara, wane ne ka? Sai ce ni ne mummunan aikin ka da kasance kana yi a gidan duniya, yau ina tare da kai, ni ne abokin zaman ka har zuwa ranar tashin kiyama. To da haka kowa sai ya shirya cewa lallai ɗaya daga cikin biyun nan yake jira, wanda ya imani ya yi aiki na gari, to yana tare da sakamako kyakkyawa wanda Allah ya alkawarta, manzon Allah ya alkawarta. Wanda ko ya kawar da kai ga Alkur'ani, ba ruwan shi da karatu ko saurare, to yana cikin tabewa da hasara. In ban da tabewa da hasara, ya so da dama za ka wani lokaci ana karatu a ƙofar gidanka, amma sai wani ya taso daga Batirawa, daga Rijiyar Lemo, ya ji karatu, kai baka ji ba. Kaga wancan Allah so shi da arziki, kai Allah bai so ka da arziki ba. Ga malami, ga ka ga zauren malami, ana shiga a karanta fikihu, a shiga a karanta nahawu, a karanta hadisi, a karanta menene, kai kuma ka zo ka wuce ta ƙofar gidan ba a karatun da kai. Shekara nawa ba a taɓa yin karatun da kai ba. In ka je neman malamin, to ɗaya daga cikin biyu ne: ko dai an maka mutuwa, baka san yadda ake wanka da likafani ba, wannan sai a maza a je a faɗa wa malam, ko kuma an maka haihuwa baka iya huɗu ba, kana neman malami ya zo maka huɗu ba, ko kuma yau ranar Idi baka iya yanka ba, zai zo yanka ma ragonka. Idan malamai suka gama waɗannan ayyukan uku a ƙasar Hausa, sun gama aikinsu na malanta, sauran kuma su barwa mutane duniya su yi dabdala a ciki. Kar su ce mana haza halalun wa haza haram. Galibi haka da muka ɗauki malamai, waɗanda in ma sun ƙara a kai na gaba, to shine wanda idan yana da buƙata ya samu malamin. Ya yi sata a cikin harkar gwamnati, yana so malamin ya roƙa masa Allah a rufe bakin masu bincike. Ya yi damfara, ya yi 419, ko zai karɓi bashin wani, na so a bashi, karya tambaya. Ya karɓi bashin ka, da ka gan shi ka fita a guje kai da kanka. Akwai waɗanda suke da irin wannan tsafin da haka suke yin kuɗi. Bashin ka zai karɓa, amma kai baka fatan ku sadu da shi saboda sihiri kawai. Ya je wajen malami an masa wani sihiri, da kun haɗa ido, kun haɗa ido, sai ka rinka jin tsoro, ka firgita, baka son ku haɗu. To tunda baka son ku haɗu, yaushe zaka tambaye shi? To amma kaga wauta da jahilci ya sa ya wato yana ganin tunda a nan baka tambaye shi ba ya sha. Bayan ko a ranar tashin kiyama komai na nan a rubuce a cikin rajistarsa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Da haka ya'yan ya kamata mu lura da wannan ƙwarai da gaske. Lalle ne mu rinka zuwa inda ake karatun Alkur'ani, inda ake karatun hadisi. Kar ka ɗauka wannan na nufin sai ka zo masallacin Gadon Kaya. Duk inda ake karatu na Alkur'ani ko na hadisi, malamin da zai karanta ka nutsu da iliminsa da tsoron Allahnsa, ka je ka saurara. In nan ya maka nisa, ka saurara duk a unguwar da kake. Wannan shine lalle rabautarka. Rashin saurara kuma shine hasararka. Ba a ƙayyade mutane da wani malami ɗaya, duk hazakarsa, duk basirarsa, duk zurfin iliminsa. A'a, ita da'awa ɗin tana tafiya ne wato ta hanyar gaskiya da adalci. Duk malamin da ya siffanta da gaskiya da adalci, a ko ina kika je kai karatu wajensa. Kuma idan yana karantar da hadisi, yana karantar da tauhidi, yana karantar da fiqh, ka je kai karatu wajensa. Amma hasara ne.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.